Me yasa Benjamin Netanyahu ke rufe kamara na wayarsa? A cikin 'yan kwanakin nan, wasu hotuna sun yadu a kafafen sada zumunta, inda aka ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rufe kamera na wayarsa da wani abu mai kaima da takarda ko leda. Wannan hoto ya jawo cece-kuce, tambayoyi da hasashe daga mutane daban-daban a duniya. Wasu suna ganin abin da ya yi kamar wasa ne, wasu kuma suna kallonsa a matsayin alamar tsoro. Amma a zahiri, wannan lamari ba wasa ba ne, kuma ba abun mamaki ba ne ga mutum mai matsayi irin nasa. A wannan bidiyo, za mu yi bincike mai zurfi kan dalilin da ya sa shugabanni ke rufe kamara na wayoyinsu, barazanar leken asiri ta zamani, yadda wayoyi suka zama makami, da kuma abin da wannan ke nufi ga rayuwar talakawa. Wayar hannu, daga kayan sadarwa zuwa kayan leken asiri. A yau, wayar hannu ba kawai kayan kiran waya ba ce. Wayoyi sun zama kayan ɗaukar hoto, kayan sauraron sauti, kayan gane wuri, kayan tattara bayanan sirri. Yawancin wayoyi na zamani suna da kamera na gaba da na baya, microphone sama da ɗaya, GPS, intanet a kowane lokaci. Wannan yana nufin cewa idan wani ya samu damar shiga wayarka ko da baka sani ba, zai iya kallon abin da kake yi, sauraron abin da kake faɗa, gane inda kake, har ma ya tattara bayanan sirrinka. Ga shugaba irin Netanyahu, wannan hadari ya ninka sau dubu. Me yasa shugabanni ke tsoron kamera? A duniyar siyasa ta duniya, leken asiri ba sabon abu ba ne. Ƙasashe suna leken asirin juna tun ƙarni da dama da suka wuce. Amma abin da ya bambanta yau shine fasaha. A da, ana buƙatar jami'an sirri, na'urori masu girma, dogon shiri. Amma a yau, waya guda kaɗai ta isa. Kamera na waya na iya ɗaukar hoton takardu masu muhimmanci, ganin fiskar mutane da ke shiga ofishi, ganin yanayin ɗaki da tsaro, gane inda shugaban yake a lokaci-lokaci. Shi yasa shugabanni da dama ba sa amfani da wayoyin kasuwa kai tsaye. Suna da wayoyi na musamman, suna rufe kamera ko microphone. Misalai daga sauran shugabanni. Mark Zuckerberg, shugaban Facebook, an gan shi ya rufe kamera da microphone na laptop ɗinsa. Wasu shugabannin Turai sun amince a fili cewa suna rufe kamera na na'urorinsu. Ma'aikatan tsaro a Amurka suna koya wa jami'ai su guje amfani da wayoyi a wuraren sirri. Wannan yana nuna cewa abin da Netanyahu ya yi ba hauka ba ne, illa matakin tsaro. Akwai hanyoyi da dama da za a iya shiga wayar mutum. Manhaju masu cutarwa, sakonnin bogi, shafukan intanet masu hadari, har ma da kayan aikin gwamnatoci. Wasu ƙasashe suna da kayan leken asiri na dijital da za su iya kunna kamara ba tare da izinin waiwayar ba, kunna microphone yayin da wayar ke aljihun mutum, aika hotuna da sauti zuwa wani wuri. Ga Firaminista irin Netanyahu, hakan na iya zama barazana ga rayuwarsa, barazana ga tsaron ƙasa, barazana ga sirrin soji. Isra'ila da duniyar leken asiri. Isra'ila ƙasa ce da ta shahara da tsaro, leken asiri, fasahar dijital. Netanyahu da kansa ya san yadda ake leken asiri, yadda ake kai hari ta dijital, yadda ake amfani da fasaha wajen tattara bayanai. Saboda haka, idan irin wannan mutum ya rufe kamera, to yana nufin shi ya san abin da yake gujewa. Shin wannan tsoro ne ko hikima? Wasu suna cewa, idan babu komai, me zai sa ya rufe kamera? Amma a fannin tsaro, ba ka jiran barazana ta faru ba, kana hana ta tun kafin ta taso. Rufe kamera ba yana nufin mutum a tsorace yake ba, yana nufin yana fahimtar hadari, yana kiyaye kansa, yana ɗaukar matakin kariya. Wannan lamari yana koya mana darasi masu muhimmanci. Wayoyinmu na iya zama hadari, bayaninmu ba su da cikakken tsaro, kowa na iya zama abin sauƙi. Shi yasa ya dace ka kula da manhajin da kake saukarwa, ka guje buɗe sakonnin marasar tusu, ka rufe kamera idan kana amfani da ita. A ƙarshe, rufe kamera na wayar Benjamin Netanyahu ba abin mamaki ba ne, kuma ba abin dariya ba ne. Alamar ce ta tsananin tsaro, Fahimtar fasahar zamani da kuma yadda duniya ta koma wani sabon mataki na leken asiri. A yau yaƙi ba kawai da bindiga ba ne, yaƙi ne na bayanai, yaƙi ne na hotuna da sauti, yaƙi ne na fasaha.